Bismillahirrahmanirrahim. Manal, babi na 9. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muka ce muku. Daidai nan Yazid ya shigo ɗakin da sallama, Walid riƙe da hannunsa. Sai Hamid da yake biye da su. Dadi ne ya amsa masa yayin da ita kuma ta zuba masa rinamin idanuwanta. Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora da izinin Allah. Da sauri Hamid da Walid suka yo inda take cike da farin cikin ganin idanuwanta a buɗe. Hannunta dukkansu suka kama suka riƙe suna kaiwa durƙushe daga ƙasa. Yayin da fuskokinsu za su daidaita da nata. Alhamdulillah, Didi ta samu lafiya, cewar Hamid yana sake ƙanƙame hannunta. Shi ma Walid cike da ɗauki ya furta cewa alhamdulillah, Allah mun gode maka. Yau muna cikin farin ciki Daɗi, Didi ta buɗe ido. Ƙaramar dariya Daɗi yana faɗin alhamdulillahi. Manal cikin magana a hankali ta ce musu ‘'yan Turai kamar ku daban take. Dariya suka ƙyalƙyale da shi. Ita ma sai ta maida kallonta ga Yazid da yake tsaye kawai yana kallon su fuskarsa kawai. Ita ma sai ta maida kallonta ga Yazid da yake tsaye kawai yana kallon su. Fuskarsa ƙayace da murmushin farin ciki. Kallon da take masa ne ya sa shi ƙarasowa gaban gadon sosai. Sai kawai ta lumshe idanuwanta a hankali ta kuma sake buɗewa duk a lokaci guda. Alhamdulillah, sannu Manal, Allah ya ƙara lafiya ya sa kafara ne kin ji? Murmushi ta sakar masa a karo na farko, murya can ƙasa ta ce masa amin yayi, na gode. Amsa mata ya cike da farin ciki, ji yake tamkar ya rungume ta a jikinsa, sai dai babu damar haka. Balle ga Ammi a wajen, ga Daɗi. Suna a hakan sai ga Arke ya shigo, tun da ya shigo idanuwansa suke kan Manal ɗin shi ma. Ita ma shi ɗin take kallo da ɗimbin mamaki. Yayin da zuciyar take raya mata cewa, shin shi wannan mutumin duk inda na je sai ya bi ni ne? Rashin mai bata amsa ya sa ta janye idanuwanta a zahiri daga kansa. Shi ma sai ya janye nasan tare da ƙarasowa ya gaida Ammi da Daɗi cike da girmamawa. Manal ce ta sake shan mamakin ganin yadda su duka suka amsa masa da kulawa da alamar sanayya sosai kuma. Dubansa ya maida a kanta yana mai ɗan kashe mata ido. Hakan ya saka ta sakar masa ƙaramar harara. Murmushi ya saki mai faɗi da ƙoƙarin ɗaukar fayil ɗinta da ke a durowar gefen gadon yana faɗin. Gawa ta kira miya jikin. Dariya su Daɗi da su Walid suka yi. Yayin da Ammi ta ɗan yi murmushi kawai. Yazid kan fuska ya sake tamkewa tamkar bai san menene dariya ba. Yayin da Manal ta ɗan tsuke fuska ita ma tana hararar Arke ɗin yanzu. Iye kamar bai ganta ba ya miƙa wa Yazid hannu cike da shaƙiyanci yana faɗin. Babban yaya barka, ƙanwa ta miƙe ko? Allah ya ƙara lafiya ya sa kafara ne, Allah ya kiyaye gaba. Rasa abin yin Yazid yayi sai mamakin Rafiq ɗin da ke sake mamaye masa zuciyarsa. Wani gefe kuma yana tunanin fa Rafiq fa ba wai ya san ainihin alaƙarsa da Manal ba ne. Don kuwa kallon yayanta uba ɗaya yake yi masa kenan. Daurewa ya ɗan saki fuska ganin Daɗi na kallon su ya bashi hannunsu shi ma suka gaisa yana amsawa da cewa. Amin dakto, muna godiya, kuma kun yi ƙoƙari ai sai fatan alkhairi a gare ku ko? Dakto, Manal ta faɗa a hankali cikin suɓutar baki idanuwanta akan Arke. Kafin ma Arke yayi wani yunƙurin bata amsa, Walid ya bata amsa da cewa. E mana anti, shine likitan ki tare da Dr. Ranjit. Kuma yana da kirki, kullum sai ya je da mu yawo ya siya mana abubuwa. Ya kuma ce mu dinga miki addu'a a sallar mu Allah ya baki lafiya ko ki warke daga ciwon gabaki ɗaya. Sake dai kallon Arke ɗin Manal tai kawai. Zuciyarta na mata wani irin motsawa a ƙirjinta da sauri da sauri kamar ma ciwon na son dawowa ne sabo. Ganin kallon da Ami ke mata ya sa ta lumshe idanuwanta kawai ta yi shiru don ita bata ma san abin da za ta faɗa bayan hakan ba. Bayan murmushi kawai Arke yayi yana ci gaba da dudduba abin da ya kamata. Sai kuma ya fara mata tambayoyi a hankali. Dole ta buɗe idanuwanta a kansa yanda yake magana can ƙasa-ƙasa. Hakan ya sa tsigar jikinta har tashi take yi. Kasa amsa masa ko ɗaya ta yi da baki sai jinjina masa kai kawai da take yi da girgizawa. Wani irin kishi ne ya turnuƙe Yazid, shi mutum ne mai kishi sosai. Rai a ɓace ya ɗan duƙo shi ma gare ta, murya can ƙasan maƙoshi ya furta cewa. Kina son cin wani abu ne Mrs.?
Idanuwanta ta ɗan maida gare sa. "Yaya, su Didi na zuwa da abinci ai." Ta faɗa a hankali don muryarta ta baya fita sosai. Cikin jinjina mata kai ya ce mata, "Na sani. Ko ɗan fruit haka ko ba kya so? Ko kuma wani abu bayan abincin?" "Zan ci apple to, amma green." Ta ba shi amsa. "An gama baby," ya faɗa cikin raɗa ta yadda ita kaɗai za ta ji, sai Arke da ke kusa da su sosai. Saurin kau da kanta tai, sai kuma ta kalli sashin da Ami da Dadi suke. Ganin hankalinsu na kan su Walid ya sa ta sauke ajiyar zuciya, sai ta ɗan kalli Arke. Sai ta ga shi ma ya kicin kicin da fuska yana rubutu a fayil ɗinta. Tana ƙoƙarin janyewa ya ɗago nasa idanuwan sai caraf a nata. Wani muskilin murmushi ya sakar mata tare da sake dukowa kusa da ita dab ya ce mata. Cikin raɗa shi ma ya furta cewa, "Apple yana cikin abin da ba za ki iya ci a yanzu ba, wife to be. Don haka, kada ma ki wahalar da yayanmu." Ya ƙare maganar da kashe mata ido ɗaya, sai kuma ya kalli Yazid ya sakar masa wani ɗan iskan murmushin rainin hankali. To fa, ni kan me ke damun waɗannan? Manal ta faɗa a zuciyarta don ta ma rasa yadda za ta misalta al'amarin nasu. Tana fama da kanta sun zo sun saka ta a tsakiya da shirman siya ilahil alam. Shigo wasu shahida ne ya taimake ta. Cike da farin ciki suka zo suka rungume ta suna hawayen daɗin ganinta. Ita ma farin cikin take ji a ranta matuƙa. Nan fa suka shiga nan nan da ita, sai kawai Dadi da Ami suka fita tare da su. Dan ba a so su yawa a ɗakin sam. A hakan ma dan Arke na jin nauyinsu shi yasa bai yi magana. Ganin Yazid ba shi da niyyar fita a ɗakin, Arke ya dube sa cikin danna kishinsa ya ce masa, "Yawwa babban yaya, ina son magana da kai. Don akwai allurar da za a yi mata zuwa ƙarfe 6 na yamma. Na ga kamar babu shi a nan, ya ƙare. Ko za ka samo mana shi a pharmacy please?" Ya yi maganan ne idanuwansa akan takardun hannunsa yana kuma ɗan tafiya. Don haka baka isa ka gane ainihin abin da ke damunsa kai tsaye ba. Bin bayansa Yazid ɗin yayi ba tare da ya ce komai ba, ita kuma Manal ta bi su da kallo ƙasa-ƙasa. Da taimakon yayin nata biyu ta ɗan ci abincin. Nurses ɗin da ke kula da magungunan ta ce ta shigo ta bata. Babu wani jimawa bacci mai nauyi ya yi awon gaba da ita. Dama haka doctors ɗin suke buƙata, ta dinga bacci isasshe don zuciyarta da ƙwaƙwalwarta su ma su samu nutsuwa. A ɓangaren Yazid da Arke kam suna fita Yazid ya tsaya cak. Kallon Arke ya juyo yana yi. Sai kuma ya saki lalataccen murmushi yana dawowa da baya inda Yazid ɗin yake. "A'a, babban yaya, ya ka tsaya kuma, ya kamata mu je ko?" Murya a sarƙe Yazid ya amsa masa da cewa, "Rubuta sunan allura ka bani a nan. Sannan ka daina wani kirana da babban yaya don ban san alaƙar da ta mai da ni yayanka ba." Hannu Arke ya kai ya shafo bayan ƙeyarsa yana murmushi irin na 'yan duniya, shi ala dole irin ya ji kunyan nan. "Haba, ba zan iya kiran sunanka ba gaskiya. Ko a bayan ma kafin na fahimci kai yayan Manal ne shi yasa nake kira. Yanzu kam da na sani san ba zan iya hakan ba. Ni ba yayan Manal ba ne, kawai mijin da za ta aura ne." Yazid ya faɗa a gadarance. Wani irin mugun duka zuciyar Rafiq furucin yayi, amma sai ya dake cike da basarwa ya furta cewa, "Irin wannan wasan ai sai ka saka zuciyata ta buga babban yaya. Ko kuma na ɗauka baka son aura min ita ne. Please mu bar zancen nan, kaga, ga sunan allurar." Ya miƙa masa 'yar takardar da ya rubutu ya bar wajen da sauri don baya buƙatar sake jin wani furuci daga Yazid ɗin bayan wanda ya ji. Shi fa wallahi son Manal yake yi. Kuma baya jin zai iya bar ma Yazid ɗin ko me za a yi. Sai dai su yi yaƙi, mai rabo ya ɗauka. Babu ruwansa da ƙarfin alaƙarsu, kowa ya iya allansa kawai ya wanke ya sha. Da wani irin kallo Yazid ya bi shi kawai ba tare da ya sake cewa komai ba, shi ma ya bar gurin. Ganin jikin Manal alhamdulillahi, Ami ta matsa ma Yazid akan ya koma sabgoginsa. Shi ma Dadi ta dame sa da roƙon da ya koma Kaduna kada su shiga haƙƙin sauran matansa. Yazid dai ya ji ta ne kawai.
Dan ya ƙudurta a ransa ba fa zai iya tafiya ya bar Manal a hannun wannan koren likitan ba, wato Arke. Don haka ƙafarsa ƙafarta idan ta samu lafiya. Shi kam Daɗi sai da suka yi ‘'yar rigima sannan ya yarda zai wuce Kaduna ɗin. Amma kuma dole sai tare da ita. Ya ce nan da kwana 2 ta dawo ta sake duba ta, tunda dai ga Nena ga su Shahida. Ita dai Ammi ta ce hakan ya fi mata, amma duk da dai ba hakan ta so ba. Dan tana son kasancewa da Manal ɗin ita ma. Amma babu yanda ta iya, haka ta haƙura suka tafi bisa shawarar Nene. Dan ita ma ta fi son ya je ga sauran matan nasa kar abin ya zama wani abin na daban kuma. Duk dai ya nuna mata akwai aikin da yake yi a nan ɗin. Don gobe ma zai yi zama da masu kamfanin Mawat ne. Wucewar Daɗi da Ami kamar ya buɗe ma Yazid da Arke wani filin takun saƙa ne. Don kuwa kowa ya riƙe wuta yana baje kolin hajarsa. Yayin da ita kuma gwanar take nuna ma bata fahimci inda suka dosa ba su dukansu. Tun suna abin a kaikaice har ya fara bayyana kansa sosai. Dan ta kai da Yazid ya zo duba Manal tsalam zaka ga Arke a ɗakin ya shigo kamar wanda aka jeho. A wajen su Amal ta ji duk yanda aka yi aka kawo ta Abuja. Nan ta fahimci Arke ya je gidansu ne sai ya kasance a daidai lokacin da take halin taimako ne. Hakan ya kwaranye mata mamakin ganinsa a nan ɗin. Sai dai kasancewarsa likita bai bar mata mamaki. Dan har suka yi zamansu a Jos suka gama bai taɓa nuna musu ga aikinsa ba. Kai, ita ta sha yin gulmarsa da jifansa da kalmar mara aikin yi. Sannan a tunaninta shi ɗin ɗan Jos ne ma ai. Yau ne nace ta ɗan tashi da ciwon kai, don haka ta wuce gida don ta huta. Dama ita ce take kwana da ita a nan ɗin, da safe zuwa 10 sai ta wuce gida idan su Amal sun zo. Su kuma su ne suke yin wuni da ita har dare, idan Nena ta dawo su kuma sai su wuce. Daga Nena har Amal suna a gidan Shahida ne a yanzu. Dan bayan wucewar su Ammi sai ita ma Nene ta koma can. Gudun kar ta zauna ita kaɗai a nan ɗin. Duk da dama ƙarfin zaman nata a asibitin ne dai. Bayan wucewarta Manal ta tashi daga bacci da taimakon nurses ta yi wanka. Kafin ta fito an gyara ɗaki. Tana ƙoƙarin zama a bakin gado take tambayar nurse ɗin ina ne na fa. Amsa ta bata da cewa Dr. Rafiq ya kai ta gida ta huta, kanta na ciwo. Shiru kawai Manal ta yi mamakin Rafiq ya sake kashe ta. Gabaki ɗaya ya biya kanainaye mata ‘yan uwa, kowa ya san shi. Yanzu haka kullum Walid da Hamid na manne da shi har sai da suka wuce aka samu lafiya. Haka idan su Didi sun zo zai zauna wai ya zo gaishe su, duk hararar da take masa baya nuna ya gani. Ita ko yaya za ta yi da wannan bawan Allah? Babu ma abin da ke damunta sai zaman murna da suke tsakaninsa da yaya Yazid. Hatta gaisuwa ma sama-sama suke yin ta yanzu. Ta rasa me ke damun kawunansu haka. Shigowarsa ɗakin shi da Dr. Ranjit ya katse mata tunaninta. Da sauri ta ja hulata ta saka tana ɓata fuska. Ɗauke kai Arke kamar bai ganta ba ya hau dudduba magungunanta. Dr. Ranjit ne ya matso kusa da ita yana tsokanarta. Haka yake mata dan shi mutum ne mai wasa sosai. Dole ta daure ta ɗan masa murmushi don turancin nasa na sa ta nishaɗi. Kullum gaya mata yake ita ɗin mai sa'a ce, ruhinta na da tauri sosai. Ruhinta na da tauri sosai. Saboda da wahala ka ga mai irin matsalar ta ya shiga irin wannan yanayin da ta shiga kuma ya tashi ya ci gaba da rayuwa. Dan shi kanshi a ran da aka kawo ta asibitin nan ma bai yi tunanin za ta kai washe gari a raye ba. Daidai lokacin Dr. Ranjit na ƙoƙarin yi mata wata allura da kullum a irin wannan lokacin ake mata, shi kuma Arke ya ƙaraso wajen. Kujera ya ja ya zauna yana mai zuba mata idanuwa don sai ɓata fuska take tana kallon allurar. Amma tana juyawa suka yi ido huɗu da shi sai ta ɗaura fuska ta fuske abinta. Kansa ya kauda kawai yana murmushi bai ce mata komai ba. Allura aka yi mata, ana gamawa ta kwanta saboda jiri take saka ta. Idanuwanta a rufe har wajen minti 5 dakta ya mata sauran abin da ya rage har ya fice da kusan minti 5. Sannan ta iya buɗe idanuwanta da suka kaɗa sosai. A kansa ta sauke su, sai kuma ta janye da sauri ganin shi ma ita yake kallo. Ni fa bana son haka. A zo a tasa mutum a gaba ai haramun ne ma wannan.
Murmushi ya saki mai faɗi yana mai janye idanuwansa daga gare ta. Sai kuma ya furzar da huci kaɗan, a hankali ya furta cewa, "A yi min afuwa sarauniya. Sanki ne kawai ke neman zubar da ni, amma ke kina ɗaukar komai wasa." Shiru dai masa bata tanka ba. Shi ma sai ya bar zancen ya kama wani daban. Ni kan ban ga Ziza da Anisa ba. Ko ba su san baki da lafiya ba ne? Kanta ta jinjina masa alamar e. A gaskiya ya kamata su sani, insha Allahu an jima zan kira su na sanar musu kuwa. Ni ban sa ka ba. Idanuwa ya ɗan waro waje ya ce, saboda me? Saboda babu komai, kawai don mutum na ciwo sai a yi ta talla da shi? Yanzu me yasa ma ka kai ne na gida ma? Murmushi ya kana ya ce, saboda ta je ta huta, ba su Didi na zuwa ba? Hararsa ta ɗanyi kafin ta ce masa, to idan kuma ina buƙatar wani abu ba kafin su zo? Ba gani ba, ai sai ki saka ni ne miki. Ai shi yasa ma na zo nan na zauna a madadin ne nan. Faɗa mini me kike buƙata, gimbiyar Rafik. Baki ta buɗe za ta yi magana tsilum sai ga sallamar Yazid. Kafin ma su gama amsa shi ya riga ya shigo. Kallon kallo suka shiga aika ma juna shi da Arke ɗin. Sai kuma kowa ya janye cike da basarwa. Takowa Yazid ɗin ya ƙara sayi ta ɗaya side ɗin. Saboda neman magana sai ya zauna a bakin gadon kusa da ƙafafuwan Manal. A hankali ta matsar da ƙafafuwanta da ke cikin bargo. Dan Arke ya wani zuba ma ƙafafuwan nata idanuwa kamar mai kallon talabishin. Duk da a lulluɓe suke a cikin bargo. Cikin dauriya ta gaida Yazid, ya amsa mata idanuwansa kafa a kanta. Ya jikin naki? Na samu sauƙi yaya, ya aiki? Alhamdulillah, tunda kin samu sauƙi sai sallama kenan ko? Maimakon amsa sai ta sakar masa ɗan murmushin yaƙe kawai. Abin da ke hannunsa ya miƙa mata. Ga abin da kika ce kina so. Shi ne maimakon ki sanar mini sai kika faɗa masu Shahida ko? Ba na gaya miki duk abin da kike buƙata yanzu ki sanar min ba? Dole ni ne da haƙƙin yi miki shi ai. Kwana nawa ya rage mana mu zama ma'aurata? Kanta kawai ta jinjina masa tana faɗin nagode. Yayin da Arke ya saki wani ɗan iskan murmushi ya sake yin balance a kujerar. Sai kuma wani ya taɓa bakinsa yana kau da kansa. Duk Yazid na lura da shi, dama kuma ya yi furucin ne domin shi ne. Ina ne ne? Ta je gida ba ta jin daɗi. Ayya, Allah i ba ta lafiya, ai tana ƙoƙari sosai ma ga jikin girma. Su Shahida fa? Gyara zamanta ta kana ta ce ba su ƙaraso ba, suna hanya dai suka ce. Ok, to yayi. Ya faɗa yana zaro wayarsa da ake kira. Ɗagawa ya tare da kaiwa kunne sai kuma ya miƙe saboda masifar da mamake masa daga can. Dan har ita Manal ɗin ma ta ji furucinta na farko. Sassanyen ajiyar zuciya Manal ta sauke ƙasa-ƙasa daidai Yazid ɗin na fita. Hakan ya sa Arke ɗin tuntsirewa da wata dariyar wulaƙanci. Kallonta ta maida gare sa cikin mamaki. Shi ko Arke ya ɗage mata gira ɗaya cike da neman rigima ya ce mata, amma dai kina matuƙar tsoron wannan yayan naki fa. Irin wannan sauke ajiyar zuciya haka? Ƙin kula shi Manal ta yi. Sai dai maimaita kalmar tsoron da ya ambata tana mai Yazid ɗin take a zuciyarta. Shi ma bai sake cewa komai ba. Sai ya kawo hannu zai ɗauki abin da Yazid ɗin ya bata, ta yi saurin ɗaukewa tana ɓata fuska. Waka idan baka shiga rayuwar mutum ba da abin da ba a saka ka ba baka jin daɗi hala. Oh, haka kika fassara na ashe? Kawai ta shiru. A ransa ya ce muskilatu kenan. Magana fal cikinta amma ba ta sanyi. A fili kam zai yi magana sai ga Yazid ya dawo. Bai fasa yi bai ci gaba da faɗin. Birthday na ya kusa, me za a bani a matsayin gift? Manal ɗin ta faɗa idanuwanta akan Yazid da ya iso gaban Arke ɗin rai a ɓace. Shi kuma yi ya kamar bai gansa ba. Cikin fusata Yazid ya ce, Malam, ina son magana da kai. Sai lokacin Arke ya dube sa sai kuma ya nuna kansa cike da rainin wayo, wai shi?
A kausashe Yazid ya ce, "Eh, ok, bismillah, ai gani. You are free, za ka iya maganar ka kawai. Ba a nan ba." Yanda ya maganar a fusace ya saka Manal da ke sauraron su kallon Yazid ɗin a karo na farko. Sai kuma ta kalli Arke da ke wani shegen murmushi bai da alamar motsawa. Ballantana a je ga batun tashi. A hasale Yazid ya sake buɗe baki zai yi magana. Shahida da Amal sai mijin Shahida ɗin suka yi sallama. Dole ya haɗiye maganar yana mai furzar da huci. Sai kuma ya juya suka fara gaisawa da mijin Shahida. Shi kuma Arke miƙewa yana amsa gaisuwar su Amal. Kafin ya juya ga mijin Shahida ɗin shi ma suka fara gaisawa. Kana daga hakan ya fice a ɗakin. Hankalin Manal na ga su Amal, Yazid shi ma ya silale ya fice. Sai ta ɗago da nufin yin magana da shi kawai ta ga wayan. Wage-wage ta fara yi cikin mamaki. Cikin tsokana mijin Shahida ya ce, "O, in dai
Ina masu fama da matsalar timbi, ina matan da timbi ya ɓoye musu shape ɗinsu yake hana su kwalliya, musamman matan auren da ba sa iya wa mazajensu kwalliya na mai gida welcome ko kuma mai gida bye bye. To muna da ingantaccen maganin zazzage timbi kuma na gargajiya. Shi wannan ba zazzage timbi yake ba, narkar da shi yake gaba ɗaya ki dawo caras. Sannan muna da na rage ƙiba da timbi, shi ma daban yake. Akwai masu buƙatar rage timbi kawai, akwai kuma wanda timbi da ƙiba suke buƙata. To duka muna da shi. Maganinmu na rage timbi na gargajiya ne ba na bature ba. Akwai magunguna iri daban-daban. A Mirabi Herbs muna da maganin gyaran nono, muna da maganin ƙara hips, muna da maganin ƙara ƙiba, sannan akwai magungunan matsi da na ni'ima sadidan wanda an gwada kuma an dace. Akwai mallakoki iri daban-daban. Sannan a ɓangare guda muna da magungunan maza na ƙara ƙarfin maza, rashin kuzari, na sanyi na maza, yajin maza, duka muna da su. Ga masu buƙatar magungunanmu za su iya tuntuɓar mu a lambobin wayarmu kamar haka: 08163923333, wato 081 63 92 33 33, ko kuma 090 31 81 06 24, shi ne 09031810624, ko kuma 08142800199, wato 081 42 80 0199.